إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب يسر ولا تعسر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kamar yadda na kusa da mu nan mahaddatan gurin nan, duk sanda suka ji wani tuntuɓen harshe, saboda nakan jawo ayoyi ne ta ko'ina wajen fassara waɗansu ayoyin da waɗansu, da Allah su riƙa sanar da mu in sun ji an yi wani ɗan kuskure. Misali, ga irin su wa ma kana lahu min Allahi min wal da na faɗa, wa ma kana lahu min dunihi min wal. Shi wancan yana cewa wa ma kana lahu min duni, wa ma kana lahum min dunillahi min waq, tana can ayar gaba. To irin wannan, sai bayan na zo ina saurara kawai sai na ji na faɗi wani abu kawai abin mamaki, ni ban san na faɗa ba. To haka kar ɗauka ko wani abu ne, haka ka'idar take ta Alƙur'ani. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana yin karatu, sai Iblis ya riƙa cusa irin nasa karatun, sai Annabi kawai sai ya faɗa. To shine sai Allah subhanahu wata'ala shi kuwa sai ya cire na Iblis ɗin, sai ya tabbatar da na Ƙur'ani ɗin, kamar yadda ya kawo ya faɗa a suratul Hajj, kamar kuma yadda muka yi bayani a suratul Najm. Da Allah mahaddatan gurin nan ne nake ƙara jawo hankalinku da Allah, duk sanda kuka ji wani ɗan tuntuɓen harshe na wata aya ko wani abu, da Allah a riƙa gaya mana dandanan, don saboda idan ba gaya mana ba za mu zo mu gyara daga baya. To amma aka gyara tun yanzu shikenan, tun da tafiya yake kai tsaye, ba wai ba damar edit. An gane ko? Kar a ji wani nauyi ko a ji wani shayi ko wani. Yanzu ran nan mun ce su suratul Buruj aya 16, wannan ya ce eh, to wataƙila nauyi ya ji. To alhalin ba haka ba ne, ita kaɗai ce da cikin Qur'ani mai aya 22 nake jin. A buna ne ko?
Eh, buna ne.
Guni?
Buna ne.
Ya guni?
A gwani ne.
A haba, ba gwani da gansa?
Eh.
Eh, to ya ga 22. Ita ce kaɗai nake jin. Ana jin ita kaɗai ce. Da akwai wata ne 22?
Babu.
Sai dai idan an haɗa da wani adadin gaba, ko a ce 122, wanda za ka iya samun kila suratul Nahl misali da kake ce 100. A'a, ba wannan ba. Wannan suratul Ma'ida misali, ta ce ko 122. Kuma in ba wannan ba, ba za ka samu ba.
Kaɗai ce.
Eh, daga nan sai 21 ta A suratul Laili, sannan sai 20 suratul Alaki.
19. Baladi.
Sannan sai Alaki. Eh, Baladi. Me Baladi ne? Wajen ina ne Baladi?
So bai hazara ba.
20, yawa, 20. Eh, to saboda haka 21, 22, 23, salasa ashira mun a'a. Abin babu, sai 24 shine sura ta gaba da za mu karanta, suratul Hashr. 25 kuma ita ce ta Inshiƙaƙi. 26 ita ce kuma Gashiya 27, 28, za a iya samu. Ga su nan, irin su Suratul Jinni, irin su Ya Ayyuhal Muzammil misali, su ga da ta kuma Hadid. 29 sai Suratul Fath. 30, muna da Suratul Nuhin alaihi salam. Sai kuma ka zo sai Sajada. To dai haka dai ya tafi. To da Allah a riƙa, kar a ji nauyi dan na faɗa ce ai ba za a canza ba. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم. وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والله بما تعملون خبير.
Allahu Akbar.
To bayan ayoyi sun gabata a inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana munajati bil ismi wal udwani wa ma'asiyatir rasul, ganawa amma ta ɗaukar zunubi da kuma yin zalunci da ƙetare haddi da kuma saɓawa manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan zai haifar da gaba da rashin amincewa da rashin zaman lafiya da kuma baƙin ciki da ɓacin rai ga musulmi, ga muminai, ga waɗanda ɗin aka yi wannan don saboda a ɓata musu. Saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo ƙa'idojin da ya kamata a bi lokacin ganawa. Duk a guji wani abu duk da zai zo ya kawo rashin fahimtar juna, da zai kawo rabuwa ta kawunan al'umma, wanda zai kawo gaba da zama na takun saƙa. To duk a yi ƙoƙari a ga cewa an kauce irin wannan. Saboda kar mutum biyu su ce za su gana kuma ga wani ya zo yana zaune can a waje ɗaya. A'a, su dakata a nemi wani ya zo, ko da na huɗu ne, su ma can su je su yi nasu, ku kuma nan sai ku yi naku. Don maganar sirri ba ka ce kuma dole sai kowa ya zo kun zama uku ko kun zama huɗu ba. To haka ma idan huɗu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya hana irin wannan. Saboda haka Ibn Umar yana ganawa da wani mutum, sai ga wani kuma ya zo shi ma. To sai ya ji bai dace a ce kuma ya ci gaba da ganawa ga kuma wani, sai da aka ya nemo wa'yansu suka zama su huɗu tukunna. Ya ce kuma ku je ku yi naku, mu ma mu yi namu. To dai duk ƙoƙari ake yi dai a ɗinke kowace ɓaraka. Duk wani abu da zai kawo rashin zaman lafiya da rashin fahimtar juna da saɓani, a kawar da shi. Ya zama ba abin da kawai za a yi illa kawai ƙoƙarin cusa farin ciki da jin daɗi da kwanciyar hankali da amincewa juna a tsakanin musulmi. Ya zama ko da yaushe wannan kawai shi za a yi ta ƙoƙari a ga cewa ana tabbatarwa. To bayan waɗannan ayoyi sun yi wannan bayani, to sai ya zama kuma har yanzu ga wani abun wanda shi ma in ba a yi sa'a ba irin wancan ɗin ne sai ya kasance ya jawo rashin fahimtar juna, ya jawo gaba, ya jawo ɓaraka, ya jawo baƙin ciki da ɓacin rai, ƙila da husuma, ƙila da faɗa, duk ba abin da ba mu ga ana yi ba akan irin wannan abin da ayar ta faɗa. Shine idan ya kasance mutum yana zaune a guri, wani ce da Allah ɗan matsa, kawai sai kawai ya abu, ko kuma in ya ga alamar wani zai shigo kawai sai ya ƙara babbakewa. Ko kuma idan aka wani ya zo ƙila yana da wani muhimmanci a wannan gurin inda shi zai zauna, aka ce ka tashi da Allah wannan ya zauna, to sai ka ga ransa ya ɓaci. To wannan duk zai iya haifarwa da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. To saboda haka shi ma Allah subhanahu wataala sai ya shigo akan wannan dan saboda ya gyara tsakanin al'umma, yadda zai kasance a samu fahimtar juna da jin daɗi da kwanciyar hankali, ya zama ƙirjin kowa babu wani abu wanda yake mummuna a ƙulle da shi da ɗan uwansa. Shi yasa aya take cewa, Allah subhanahu wataala, ya ayyuhal ladina amanu, ko wanda kuka gaskata, kuka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da umarninsu, da su ake magana ba da waɗansu ba. Iza qila lakum, idan aka ce da ku tafassahu, ku tashi maza daga gurin da kuke zaune. Tafassahu, idan aka ce ku wasa'a, kuna zaune, sai aka ce da Allah ka ɗan matsa dan a samu wani ya zo ya zauna tsakanin nan, ko a samu mutum biyu. To maza ku yarda da haka ɗin, ku matsa ya zo ya samu zauna. Fafasahu, ku buɗa masa ko ku buɗa musu, ya fasahillahu lakum, kuma sai Allah kuma sai ya buɗa muku da gurin zama mai yalwa a duniya da lahira. Ka sami gida tafkeke saboda da wannan. Kawai idan Allah ta'ala ya ce da kai, wato idan aka ce da kai matsa, ka matsa, to Allah ta'ala yana yi maka sanadiyar inda za ka samu tafkeken gida wanda da kuma ba haka ba ne, sannan wannan shine ladansa. Saboda haka wannan matsawar tana da lada. Yafsahillahu lakum, Allah zai buɗa muku. Wa iza qila lakum inshizu, idan aka ce da ku kuma ku tashi daga inda kuke a zaune, wani ya zo ya zauna saboda wani dalili, inshizu, fanshizu, to ku tashi, inharu, ku zabura ku tashi, waɗansu su zauna. In kun yi wannan, shi kuma Allah me zai muku in kuka bi wannan umarni nasa? Kuka wasa'a a gurin zama, sannan kuma kuka tashi ma ɗungurin, kuka nesanta, inshizu, kamar za ga kada an ce mace ta yi nishuzi misali, wanda kamar ta ƙauracewa mijin, ta bar shi. Wallati takhafuna nushuzahunna. Haka ma idan namiji shi ma zai yi nushuzi ga matarsa, ana yi ai. Allah ai ya faɗa a suratul Nisa, wallati takhafuna nushuzahunna. Wace wanda kuke jin tsoron, mijin da kuke jin tsoro shi ma zai, ko kuma kuke jin tsoron, wallati takhafuna ku maza. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuza. Idan mace ta ji tsoron nesatar ta ga mijinta, zai wato ya nesace ta. To sai ku yi sulhu. Shi a'a, babu abin zafi. Menene ba ka so? In ma gaba ɗaya kusanta ta ce ba ka so gaba ɗaya, shi kenan.
Ni dai in ci gaba da zama a cikin igiyar aurenka. Sai a sulhunta. Ko ma menene? Wa sulhu khair. Sulhun shi ya fi alkhairi. To wannan shine kamar wato ma'anar wannan kenan. Shi su wato ku nesata da gurin, aka ce tashi da gurin, ka bar gurin gaba ɗaya. To ka bari shi ma da ladansa ba, da wancan da wannan idan an haɗa, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, waɗanda suka yi imani ɗin suka bi wannan umarni, to Allah ta'ala kuma da waɗanda kuma suke da ilimi, ga imanin kuma sun haɗa da ilimi, to sai Allah yarfa'illahu alladhina amanu minkum, sai Allah ya ɗaukaka darajar waɗanda suka bi wannan umarni daga cikin ku, wallazina utul ilma, da waɗanda kuma Allah ya baiwa ilimi suka yi aiki da ilimin, me zai ba su? Darajatin, darajoji ba iyaka, biyu, uku, huɗu, 100 albarka, 1000 albarka, miliyoyi. Saboda wannan aikin kawai. Wallahu khabir. Allah masani ne kuma yana da basirar yadda zai gane wanda ya yi hakan da kyakkyawan niyya ko da mummuna. Ba dan an ce kawai ka tashi ka tashi ɗin, amma kuma zuciyarka ta ƙudire wani abu ga wanda ya ce ka tashi. To kuma shi kenan kuma sai a baka wannan ladan? Ba zai yi ba. To amma Allah ai shi ya sani. Amma ku da kuke zaunen ku ba ku sani ba. To wannan shine khabirun ɗin ai. Yana da basirar gane kowane irin bima ta'amalu daga cikin irin abubuwan da kuke aikatawa. Saboda za mu gane cewa kamar yadda muka faɗa, asalin dai saukar da wannan aya ita ma ya kasance ta kawo abin da zai sa musulmi muminai su zauna da juna lafiya. Kowanne ba yana ƙulle da ɗan uwansa ba. Wannan abu da aka faɗa, tun da an faɗa kowa ya sani, to babu shakka kowa zai yi rige-rige. Da an ce tashi ba za ka ji dama ba, za ka ji haushi ba. Kowa ya zai zauna. Kai ka san ladan da za ka samu, kuma kai ka san umarnin wa ka bi. To daga wannan aya ba wai ta tsaya kawai sai a wajen zama, don saboda ta sauka ne ranar Juma'a ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana masallacin Juma'a yana huɗuba, sai ga waɗansu mutane waɗanda suka halarci yaƙin Badar sun shigo, kuma gurinsa ya matse, su kuma suna so su zauna kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma Annabi yana so su zauna a kusa da shi. Sai ce da waɗansu su tashi daga inda suke, waɗannan su zauna, don saboda girmama ahal Badar, don saboda ganin za su fi fahimtar irin abubuwan da zai faɗa, don saboda su ne ƙololuwar imani. In an ce muminai waɗanne ne, za a ce na ɗaya misali, sai waɗanda suka yi hijira, waɗanda suka yi yaƙin Badar, sannan sai waɗanda suka yi sulhul Hudaybiyya. To, yanzu ana gabatarwa da na Badar ɗin ma su ne a kan gaba, saboda babu wani a cikinsu wanda ba ɗan aljanna ba. Daga sanda suka halarci yaƙin Badar, daga ran nan Allah ta'ala ya ce, "I'malu ma shi'tum." Ku je ku aikata abin da kuka ga dama, ba za a rubuta muku zunubi ba. Sun san karramawa aka yi musu, amma bata sa kuma shikenan sai suka ci gaba da yin abin da suka dama ɗin ba. A'a, suka sake zare dantse. Yana Usman, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa zunubi ba zai cutar da Usman ba daga yau.
Har abin da ya gaba. To amma kuma shikenan sai ya daina bin Allah. Yana cikin azumi ma aka kashe shi, yana kuma karatun Qur'ani. Su waɗanda aka ce an musu albishir da aljanna, kuma da aka musu albishir da aljanna, sun san dai ai ba za a fasa. To kuma su sun fasa bin Allah, to sai suka ci gaba da bin Allah. Saboda haka baka san abin da Allah ya tana. To wannan ne Allah ta'ala yake cewa fala ya'manu makarallahi illal qaumul khasirun. Ba kowa zai amince da makarin Allah ba, don wannan baka sani me a ciki a ƙarƙashi, tun da kai ba basirin bane, kai ba kabirin bane, baka san me Allah yake nufi ba. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi, kamar yadda Annabi Isa ya faɗa, ka san abin da yake zuciyata, amma ni ban san abin da yake cikin zuciyarka ba. To baka sani ba ko istidraji ne, baka sani ba ko ya shirya fasawa. To saboda kar ka yadda in an ce an gafarta gaba, kar ka amince, sake dagewa dai. To shine, to baka amince da wannan makari din. To saboda haka ayar ba wai tana nufin cewa da aka ce su tashi sai kasance zuciyarsu bata ji daɗi ba, su waɗanda aka ce su tashi, saboda ai su ma suna so su zauna kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma Annabi ya sa ka'ida cewa liyalini ko ulul ahlami wa tuqa, ulul ahlami wal hazm, waɗanda nake so su zauna a kusa da ni zama ulul ahlam, waɗanda ya kasance jarumai, waɗanda ya kasance masu azama da ɗaukar addinin nan su kai shi duk inda wato bai je ba, ni ban je na kai ba. Kamar yadda za a gani cewa waɗansu da dama su da suka musulunta sahaban, a hannun waɗansu sahaban ya zamana suka musulunta. Shi yasa ko da yaushe idan ya ɗabbaka wannan, sai ya kasance idan ya zauna, sai ya zama Sayyidina Abubakar a hannun damansa, Sayyidina Umar a hannun hagu, Sayyidina Ali da shi Sayyidina Usman a zaune a gabansa, saboda su suke rubutun wahayi. Abin da ya faɗa suna rubuta. Su kuma suna da wannan darajar min kuttabil wahayi. To daga nan kuma ya ce summal ladina yalunahum, summal ladina yalunahum, sannan kuma waɗanda suke bin su a wannan matsayin su zauna a bayan waɗanda suke bin su zauna, waɗanda suke bin su zauna. Shi yasa in an zo sallah ake so a kusa da liman wanda zai zauna a zai tsaya sahun gaba, zama cewa shi ma fa ya cancanci limancin. Don wani uzuri yakan samu liman, ko alwalarsa ta karye, ko haɓo, ko ya tuno wani abu wanda zai ware sallah ɗin, kuma sannan kawai abu ne na gaggawa, kuma abu ne kaman ba tsaya za ka sai ka zaɓa ba, kawai sai ka kama ka juya, kawai sai ka jawo wani a bayanka, kawai sai ka ce ya wuce. To aka yi sa'ar wani kuma ba bai dace ba, sai ga sallar ta zama wata iri. Direba yana tuƙi ya ga yana da wani uzuri, kuma sai ya kawo wani wanda bai iya ba. To ai kaga duk an halaka. To wannan ce ta saka. To saboda haka saboda wannan ba su ji daɗin abin ba. Su ma Ahlul Badar ɗin sai kaman an tashi waɗansu an zaunar da su. Su ma kaman dai suna ganin kamar ko bai dace ba. Haka dai, amma tun da Annabi ne sun yi imani, to amma dai ba su san dalili ba. To shine to sai aka saukar da wannan aya ɗin. Shikenan ta tabbatar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Saboda haka wannan aya tana yin bayani akan cewa wanda ya yi imani da abin da Allah ta'ala ya yi umarni, da abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni, ya yi biyayya ga wannan, Allah Ta'ala zai ɗauka masa darajoji. Sannan kuma akwai bayani na falalar mai ilimi, falalar ilimi. Sannan kuma wanda ya zama cewa shi kuma muminin ne, kuma sai ya yi ilimi, ya ci gaba da yin aiki da wannan ilimin nasa, shi ma za a ɗauka masa waɗansu darajojin daban. Mai imani wanda ba mai ilimi ba, ga darajojin. Sannan kuma malami wanda ya aiki da iliminsa, bayan an ba shi darajoji na imaninsa, kuma sai a ba shi darajoji na kuma ilimin da ya yi kuma ya aiki da shi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa falalar mai ilimi da wanda ba shi da ka fadlil qamari lailatul badri ala sa'ir shuhuri, ala sa'ir buduri. Falalar mai ilimi in an kwatanta da wanda ba shi da ilimi, to kamar ka ce wata ne ɗan daren 14 da kuma sauran kwanaki na wata ɗin wanda bai kai hasken wannan ba, ko yana ran ɗaya ko yana ran biyu, kaga ɗan ƙanƙani za ka gan shi ba haske. Akwai dai falala ta ilimi da yawa, ko da a cikin Ƙur'ani, Suratul Zumar, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Masu ilimi da waɗanda ba za su yi daidai? Saboda haka ba za su yi daidai ba. To saboda haka wannan aya ta nuna cewa lallai kenan a zabura a yi ƙoƙarin biyayya ga abin da Allah da manzonsa suka faɗa, kuma a yi ƙoƙarin neman ilimi, kuma a yi aiki da shi. Don idan aka yi ilimin babu aiki da shi, to ba za a samu wannan darajar ba, sai dai a samu waɗansu darajojin su kuma na ƙasƙanci. To saboda haka za ka ga an ce darajat, darajoji da yawa. Saboda haka wannan aya malamai sun tabbatar akan cewa ba wai ta tsaya kawai sai wajen majalisi ba. Duk wani wanda ya kasance Allah ya yi masa wata falala da wata ni'ima, kuma sai ya wassa'a wannan ni'imar, wato ya faɗaɗa ta har ta je har ta samu wani, to shi ma sai Allah ya ba shi wa'yannan darajoji a duniya. Don saboda gurin zama ne aka faɗa ko? To shi kuma idan ya wassa'awa wani a arzikinsa da Allah Ta'ala ya yi masa, kamar yanzu da azumi misali, lokaci na ciyarwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kyauta ne, mai ciyarwa ne, amma idan azumi ya zo ninkawa yake. Goman ƙarshe ta zo ma sake ninninkawa kuma zai yi abin da ya yi a baya. To idan ka taimakawa waɗanda ba su da hali wajen abin da za su buɗe baki ko abin da za su ci, da azumi kenan, haka nan in ba da azumi, da abin da za su saka a jikinsu, da abin da za su yi bukatunsu su ma cikin kwanciyar hankali, to kai ma kuma Allah ya yi ta buɗa maka, ya yi ta wassa'a maka kenan. Saboda haka in kana so ka zama multi-billionaire, to ga hakan da za ka yi. Sai Allah sai ya wassa'a. An ce Annabi Musa ya kawo kisar waɗansu mutane da suka ga, miji da mata suka zo suka kawo kuka a gurinsu na talauci, komai ya cinye, ba su da abin da za su ci, ba su da abin da za su sha. Shi ne sai Allah Ta'ala ce zai wadata su, amma fa wannan wadatawa da zai wato su kambama, amma fa na shekara ɗaya. Za su yi abin da suka ga dama a shekara ɗaya, daga baya kuma su koma yadda suke.
Miji da matar aka haɗu, to yaya kenan za a yi? Sun yadda wannan magana ce ta annabin Allah. Sai matar ta ce da mijin, ce to ai, ta ce to ai abin da ya kamata shi ne abin da aka ba mu a shekara ɗaya kai mu kuma mu ma mu ta raba wa mutane. Sai ya ce a'a, ai haka ko kuma mu a ba mu, amma ka ce ai ta raba wa mutane ta wasa. Eh, mu yi haka ɗin. To bai musa ba, ba irin maza ne za mu irin na yanzu ba, mace ba ta da wani ra'ayi ta faɗa, duk iliminta, duk ko ta ninninka shi, ai saboda shi ne wuƙa da nama, ya fi ta hankali. Matan annabi suna ba shi shawara kuma ya karɓa. To saboda haka sai ya zama suka ci gaba da ciyarwa da miskine da fakirai, wajen marayu ne, wajen marasa aure ne, gwagware ne, wane ne, wato duk dai waɗansu fakirai, duk dai waɗansu mabukata suka yi tarayya a wannan abin da Allah ta'ala ya ba su. Daman matar ta ce to in muka yi wannan fa kuma muka dawo babu, to su waɗanda muka baiwa ɗin ta farko dai za su fara duban mu, su ma su ga irin alherin da mu, don saboda wani ya zama miloniya kafin shekarar, don saboda abin da muka yi, wani ya daina bara, wani ya daina talauci, wani ya daina kaza. Kuma sannan Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin in dai ka ɗau abu ɗaya ka bewa wani fakiri, shi kuma zai ninka ma 700. Wannan fa ga wanda ya kasance bai yi da wani cikakken imani ba. Amma wallahi yudha'ifu liman yasha. Idan wani kuma ya kasance mai imani sosai, to sai Allah kuma ya ta ninninka masa 7,000, miliyan 7, biliyan 7, tiriliyan 7, gwargwadon imanin haka za a yi ta ninka maka abin da ka bayar. Ai shekara tana yi, wato shekara ta biyu ta zo, ina ai kuma sun ninka dukiya fiye da ta haka, fiye da ta da. Haka suka ci gaba da zama ba wanda ya iya kamo su. Kuma sauran jama'a da suka ga abubuwan da suke, su ma sai suke ta yi. Sai zama ƙasar kuma aka waye gari ma ba ma talaka, ba faƙiri. Saboda haka Allah ta'ala a wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ibn Adam, anfiq yunfaq alaika. Ka ciyar, kai ma a ciyar da kai. Ka bayar, kai ma a baka. Aka ce in baka bayar ba, ba za a baka ba. In baka ciyar ba, ba za a ciyar da kai ba. Sirrin da ya sa kenan zai ga mutum mawadaci ne, ya mallaki komai, amma abubuwa su zo su tsintsinke masa, ya rasa farcen susa, rasa ƙarfan fana, sai dai kawai ya zo yana baka labari, ni ne fa da na mallaki kaza, da motoci na kaza, da gidaje na kaza, wane ma ni ne ma, wane ma babu. Don saboda wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abubuwa guda uku ne zan faɗa, amma kowanne sai na rantse. Daga cikinsu har cewa wallahi billahi allazi la ilaha illa ma nafada malun min sadaka. Duniya, dukiya ba za ta ƙare ba mutuƙar wai don saboda yin sadaka. Suratu Saba'i, Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa, ba alam ta'lamu ba ne, Allah yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir lah. Me farkon? In an koma za a bar saboda kan da ɓata lokaci.
Allah yabsutu rizqa liman yasha.
Ba shi ba ne. Alam ta'lamu anna ba ma'anar da yake nan, kuma ba ma wannan nan nake ne ba, lafazin gaba nake ne ba. Liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir lah. Su biyu ne a cikin Qur'ani. Sai guda ɗaya da take cikin Suratul abin nan, Ankabut, wanda ta yi wannan lafazin, min ibadihi wa yaqdiru lah, inna Allaha bi kulli shay'in alim, min ibadihi wa yaqdiru lah. To abin da nake so na kawo shine wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Abin duk da kuka bayar, komai kankantarsa, fa huwa yukhlifu, to shi kuma Allah sai ya maye. Saboda haka in ka bayar ba asara kai ba.
Gaske.
Kamar yadda a wani baiti na nake cewa, mai dukiya zo nan in baka ishara, daga taimakon duka wanda ke da larura. In kana haka ba ka asara wallahi, ko ya ƙwayar zarra, kuma dukiyar duk lokaci ta riɓanyu. Ko ka bayar ko kuma baka bayar, in ka bayar ka bai kanka abin da ka ci ka sha ka ce masa ɓarna, sai wanda ka bayar kake amfana. Duk shekara wani kaga sai ya suna. Ga malamai tara can a tsagin waina, kuma ga gida can ɗungurum na marayu. Tun ba a haife ka ba. Wai abin Malam Maimuna.
Ya ƙara lafiya.
Ai tun 72 ko 3 ake, 72 ake. Ai na rera ta kwanakin baya a lokacin da ake ƙoƙarin taimakon gajiya. To haka abin da ke wannan kowanne in faɗa fassara ce ta ayar Ƙur'ani ko hadisin Annabi. To saboda haka wannan fa dukiya kenan. Haka ma idan Allah ilimi baka, baka ɓoye ba, kake wassa'a mutane. Allah wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith. Abubuwan da Allah ta'ala ya san da masu amfani tun da muka tashi har haka nan muke taimakawa jama'a, ba mu ɓoye ba. Wataƙila wannan shi ne yasa ɗaya daga cikin dalilan ma da Allah ma yake wassa'a mana. Allah ya baka ilimi, ko na addini ne, ko na sana'a ne, ko na abu da zai amfani jama'a, ka taimaka musu. Sai Allah ya ci gaba da buɗa maka waɗansu basiri da fasahohi na sake ƙirƙiro abubuwan da za ka ci gaba da samun yalwar arzikinka. Duk wani abu da ke abincin sayarwa da ake yi, in an yi, kar a ce za a yi, in aka sayar riba fa, a'a, a yi ƙoƙari a ciki, a cikin ido ake tsawa, a ɗan fitar da wani abu da za a biya wa masu buƙata. Sai Allah ya yi ta bunƙasawa, ya gayyato abin nan customers su ta zuwa, ana ta layi. Tun ana kwano ɗaya a zo ana yin buhu guda ko kuma fiye da haka. Duk wani abu da kake yi, in dai ya kasance za ka taimaka wa wani, to insha Allahu wannan darajojin da Allah ya ce zai bayar, wannan wasa'awar da Allah ya ce zai yi, sai an yi maka. In an ce wasa'awa tun daga duniya, wai ba sai an je lahira ba. Aljaza'u min jinsil amal. Wasa'awa kai, kai ma a wasa'a maka. In ka ƙuntata, a ƙuntata maka. Saboda haka wannan, in Allah ta'ala ya sa likita ne kai, ka wasa'a, ka riƙa taimakawa waɗanda ya kasance fakirai. Wani ka karɓi kuɗinsa, wani ka rage masa, wani ka ba shi kyauta, wani ka ba shi kyauta kuma ka ba shi har yanzu kuma sadaka ta kuɗi. Na Dakta kaji. Wannan shi ne tsarin abin da ya kamata. In za ka yi wannan, ai kuma patience, ba za ka san inda za ka sa su ba. Don ka wasa'a, shi ma Allah wasa'a ma zai. A kowace sana'a, in lauya ne kai, Ba kowane za ka ce ka karɓi kuɗi. Akwai wanda, akwai fakirai, saboda abu ya lalace, a ce wai shari'a wai sai da lauya. In ba lauyan nan fa sai a lauye ka. To saboda haka ku riƙa taimakawa waɗanda ya kasance su kuma ba su da ƙarfin ɗaukar lauya ɗin. Ka yaya gani zama ka je kotu, harabar kotu, kana bibbin litigate, kana bibbin wato masu ƙara, kana tambayar su, "Da Allah ku bani case ɗin." Duk wannan ta ƙare. Har chamber ka za a riƙa zuwa ka shahara, ana baka manya-manyan kyasa-kyasai da kuma saka ka lauyan kamfanoni iri-iri da kuma abubuwa, a riƙa saka ka in ciniki za a yi, in business za a yi, kaga ana saka a baka wani percentage. Kai mai iyali naka ma ya fi inda za a ce ka ci gaba da yalwata wa iyalanka, ‘ya'yanka, matanka, abinci, abin sha a yalwace, gurin zama ba tare da ƙuntatawa ba. To Allah subhanahu wa ta'ala zai ta baka abin da za ka ci gaba da wasa'a musu, kuma kai ma ka ci gaba da samun zarafin yadda za ka riƙa abin nan, wato tafiyarwa da harkokinka na yau da kullum ba tare da ƙuntatawa. Kuma ga darajoji iri-iri, iri-iri, darajoji na rashin asara, darajoji na samun kwanciyar hankali, darajoji na samun ƙarin ladan abin da ka ciyar, saboda ciyarwar da za ka yi wa iyalanka ba ɗaya take da ladan, ba iri ɗaya ba. Nerar da za ka biya wa almajiri, ko nerar da za ka bayar a tafi yaƙi, ko nerar da za ka bayar saboda wani abu ne, kowane irin abu abu ne, to wacce za ka bai wa iyalanka ta fi lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, "Ibda bi man ta'ulu." Sadaka za ka yi, kyauta za ka yi, taimako za ka yi, wasa'a za ka yi, to fara da wanda yake shine nauyi a kanka. Amma in ka ce za ka ƙuntata, to a nan ne fa ake samun cewa mutum ya zo mace ɗaya riƙe ta ta wato gagara, bare biyu, bare su kai uku, bare wani ya rigingimo huɗu. Duk abin duniya ya kasance ya zo ya rasa yadda zai yi. To amma da zai ci gaba da wasa'a musu, kar ya ji tsoron talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ciyarwa ne ba tare da wani tsoron talauci ba. Abin duk da ya zo wani su kawai bayarwa yake. In ka zo ka ajiye zinare a gabansa, ba zai tashi ba sai ya rabar. Ya dawo famfon. Ku dubi duk abin da ake bashi, ku dubi duk ganiman nan. Amma kuma sam baya ajiye komai. Sai a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa ne ma kan sami abinci wanda zai ci kamar na shekara gashi. Amma da farko duk babu. Saboda abubuwan sun yawa, sun yawa, har ana samun rara. To haka za ka iya ƙiyastawa a kowane irin abu Allah ta'ala ya ɗora ka. Akwai masu buƙatar irin wannan. Kai ƙoƙari ka taimaka musu. Kai kuwa har abada ba za ka yi ƙaƙa na kayi ba. Kuma ga wata babbar daraja a lahira, sakamako kuma na aljanna, shi ma gidan fa mai yalwa, fasihul janna. Aljanna wadda take mai faɗi ita ma, an ce arduha ka'ardis sama'i wal ardi, faɗinta kamar sama da ƙasa. To in kana wannan kai, ai sai a baka ma kamar faɗin sama da ƙasa sau nawa. Duk abin ciki ɗin na aljanna shi ma sai a wasa'a maka. To ai ba ka riƙe hannunka ba.
Shi ma kuma Allah Ta'ala ba zai riƙe ba. Saboda haka zuciyarka ma ka yarda cewa ta yalwaci mutane. An maka abu, ka yi haƙuri, amma sharri miyar da alkhairi. Ya zama cewa zuciyarka a cike take da ƙaunar mutane da ƙoƙarin sadar da alheri zuwa gare su, ko da da kalma ne mai daɗi, ko da da kyakkyawar fuska, ko da da wani abu na body language wanda jikinka zai nuna iya wannan mutumin ba kana ƙinsa ba ne, wannan mutumin ba kana gaba da wannan gun da ka zo ba kana ƙaunar wannan gurin. Wanda ka shigo guri duk aka ga a yatsa, to an san cewa baka yalwata zuciyarka ba. Labarin zuciya ba an ce a tambayi fuska ba.
Gaske.
Saboda jama'a, nemi ilimi sosai da sosai. In kana neman ilimi kuma kana aiki da shi, Allah Ta'ala zai kai ka matsayin kowanne irin matsayi a duniya, zai wasa'a maka. Sai na Umar ya naɗa wani mutum a gwamna a Makka, sai yake tambayar sa, shin wai a Asfan, Usfan, babbar ƙasa ce, wa ka kai? Kamar wato shi ne gwamna, to wa ya kai kaman ko a matsayin hakiminsa ko a matsayin ciyaman misali? Sai ya ce Ibn Bazza. Ya ce a'a, Ibn Bazza wanda shi ne bararren mu, bawan mu muka yanta, amma duk ka rasa wanda za ka kai sai bawa. To ai ka ga dai makaranci ne na Ƙur'ani. Na biyu, gwani ne wajen rabon gado. Na uku kuma alƙali. Sai ya sani shi gaskiyar Manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wannan ilimi, wato Ƙur'ani, lallai zai ɗaukaka waɗansu darajoji ya ƙasƙantar da waɗansu. Ƙur'ani ne ya kai shi wannan matsayi. To kun ji ku ahlul Qur'an, gwanaye mahaddata da suke a wannan, da waɗanda suke ganin mu suke sauraron mu a ko'ina ne. Kun ji daraja. In dai za ka haddace Ƙur'ani, za ka bauta wa Ƙur'ani, ka ci gaba da kuma aiki da shi, to shi kenan, daraja kuma sai inda Allah Ta'ala ya ga dama ya tsaye. Amma ba zai daina ba, za ka yi ta taraki, za ka yi ta taraki, ba sai a lahira kawai ba. Wannan saboda haka, amma ga wannan makaranci, mahaddaci, amma kila ya zama a wani ofis yana gadi ko masinja. Makaranta nawa muke da muna musaffa da zama da abin da suke masinja. Ko mutum ya zo yana ƙaƙa na kai. Saboda haka, me ya jawo? A yi aiki da ilimi, a yadda da wannan alkawari na Allah subhanahu wa ta'ala. Babu yadda za a yi Allah Ta'ala ya zaɓe ka, ya baka littafin da ya fi kowane littafi, littafin da ya saukar annabin da ya fi kowane annabi, littafin da aka saukar al'umma da ta fi kowace al'umma, wanda shi ne duk ya mayar da su da wannan darajar, shi ya mayar da annabin ya zama wannan darajar, shi ne ya mayar da al'umma suka zama su ne zaɓaɓɓu a cikin al'umma, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. A ce ko sannan kuma ya zo kuma ya wulaƙanta ka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya biyo Alƙur'ani yake riyawa a zuciya wai kaman akwai wanda ya fi shi a halittar Allah, to wannan ya yi kuskure.
Saboda haka a yi ƙoƙari a riƙe Alƙur'ani. Duk wanda ya riƙe shi, to ba inda zai kai shi sai alkhairi, sai zuwa ga alkhairi, sai zuwa ga nasara. Da wanda suke 'yan siyasa ne, Allah Ta'ala ya ba ku wannan matsayi ne, ku yi ƙoƙari, ku yi ta ƙoƙarin wasa'awa waɗanda ya kasance kuma talakawa. Kun san dai halin da suke ciki, kuma kun san irin yadda kuke ciki. Kuma lalle su ko ba haka ba ne, su dai a riyawarsu, a zatonsu dai, a ƙoƙarinsu sun taimaka wajen kai ku wannan matsayi. Saboda haka shugaban ƙasa ne kai, gwamna ne kai, ciyaman ne kai, ɗan majalisa ne kai, na jiha ne ko na tarayya ko kuma na ƙaramar hukuma. Wani matsayi kake da shi babba irin na abin, wani darakta ne, wani minista ne, wani ambasada ne, wani shugaban sojoji ne kai ko shugaban 'yan sanda ne kai. In dai za ka yi amfani da matsayin naka don saboda ka kawo wa al'umma farin ciki, to har abada kai ma ba za ka yi baƙin ciki ba. Mulkin Allah Ta'ala ƙara maka zai har sai sanda ka ce ba ka so. Zaɓe ci za ka yi ta yi har sai sanda ya zama ka ce ka fasa, ka daina. Ko menene wannan ayar duk ta tabbatar da wannan. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala abin da ya faɗa haka yake. Kuma an ga misalai a baya a tarihi waɗanda Allah Ta'ala ya kai su irin wannan saboda irin waɗannan ayyuka. Su sa saboda haka sarakuna ne, hakimai ne, dagatai ne, masu unguwanni ne, sarakuna ne haka na sarkin kasuwa ne, sarkin fawa ne, sarkin aska ne, sarkin sauri, sarki, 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 duk ga su nan barkatai muna da su a Hausa. Saboda sarkin tasha, sarkin duk irin waɗannan. Kar ka yi amfani da matsayinka wai don ƙuntatawa waɗanda suke a ƙasa da kai. A'a, ka yi amfani da wannan matsayin wajen yalwata musu. Koyaushe ka yi ƙoƙarin wajen samo musu abin da zai faranta musu rai. Ka ba su damar tafiyarwa da ayyukansu babu tsangwama, ba damuwa. In suna neman wani taimako, ka taimaka musu. Idan ba za ka iya ba, ka samo hanyoyin da za a taimaka musu. Ka yi amfani da matsayin. Duk wanda ya je nema wa wani wani abu da zai taimaka masa, ko da ba a yi nasara ba, Allah Ta'ala sai ya ba shi wannan ladan da ya faɗa a Suratul Nisa'i: "Man yashfa'a shafa'atan yakul lahu nasibun minha." Haka ne? Shafa'atan hasana. Shine irin wannan tuntun wanda duk zai ƙoƙari ya taimaka wa wani da wani abu wanda yake ba na saƙo ba ne, Allah Ta'ala zai ba shi, hadisi ya faɗi irin lada ne masu yawan gaske da ɗaukaka darajoji da sauransu. Yadda abubuwan suke kenan. Saboda kowane irin abu Allah Ta'ala ya baka, ka yi ƙoƙari. Ɗan jarida ne kai, ka yi ƙoƙarin bayarwa da labarai na gaskiya, ba abubuwan da za su riƙa tada hankalin mutane ko su jawo hargitsi da tashin hankali ba. Ya zama ko da shi ƙoƙarin ka shigarwa da alkhairi wanda su ba su gani ba, kai ka gani, kai ka sani, kai kake shiga cikin jama'a, aikinka kenan dama yaɗa abubuwan da zai amfani jama'a. Kuma ya kasance duk wanda ka san wannan abin nasa mai amfani ne, kar ka ce a'a, sai an baka kaza, sai an baka kaza. Ka yi ƙoƙari, waɗanda suke da halin sai ka karɓi nasu, wanda ba su da hali, kamar irin ɗaukar nauyi da ake a rediyo ne, talabijin ne, a ina ne, In dai kai mai wannan rediyo ka tabbatar cewa lallai malam wane ko ba a san shi ba, amma yana da abin da zai amfana wa jama'a. Saboda ya kamata mu ɗauko shi a sa don a amfana. To wallahi Allah ta'ala sai ya ta buɗa muku kuma ya ta kawowa kastoman da za su riƙa sponsoring abubuwa da yawan gaske. Ya ɗaukaka gidan rediyon ko gidan talabijin ko kuma jarida. To haka wannan duk misali ne kawai. Ga su nan barkatai mun kawo, nufin Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi aiki da wannan aya.
Amin.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana akan cewa man yassara mu'usira, duk wanda ya taimakawa wanda yake cikin ƙunci, ya fita daga cikin wannan ƙuncin. Hadisi ne wanda Muslim ma ya kawo shi. Shi ma Allah zai yassara masa a sanda shi ma ya shiga wani ƙunci, ko a duniya ko a lahira. Wallahu fi aunil abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Shine ƙarshen hadisi. Allah ta'ala yana cikin taimakon bawansa, matuƙar bawan yana cikin taimakon ɗan uwansa. Ko nan ka tsaya ka san cewa ashe in fa baka taimakon ɗan uwanka da abin da Allah ya hore maka, to shi ma Allah ba zai taimaka maka ba. To, saboda haka abin da muka karanta daidai, Allah ta'ala ka ba mu ladan wanda muka yi kuskure.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.